صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da ƙara kasancewa a cikin shirin Hasken Musulunci. Shirin da kullum yake zaƙulo muku abubuwan da suka shige wa al'umma duhu. A yau a shirin namu na Hasken Musulunci muna tare da babban malaminmu
Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano.
Kamar kullum, sunana Maryam Muhammad Ibrahim, kuma ni nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Malam, duba ga yadda sakin aure ya yawaita, shine muke so za a yi wa jama'a bayani akan sakin aure. Shin menene ma sakin auren a mahanga ta addinin Islama?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda wannan mujalla mai suna Matashiya ta yi ƙoƙarin tunani mai kyau akan yaya za a isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace hanya, shine za mu magana akan abin da ya shafi maganar sakin aure a musulunci, shine abin da za mu magana. To shi maganar shi kansa auren, aure ibada ce. Allah ya ce a yi sallah, Allah ya ce a yi azumi, Allah ya ce a yi hajji, a yi umra, a yi zakka. To kuma Allah shi ya ce a yi aure. Umarnin aure ya zo cikin Alƙur'ani ta hanya uku. A cikin Alƙur'ani hanya biyu, a cikin hadisi hanya biyu. Alƙur'ani ya ce fankihu ma tsaba lakum. Ya zo wa ankihul ayama minkum. Haka ya zo hanya biyu a cikin Alƙur'ani. Yanda Allah ya ce ku yi sallah kuma shi ya ce ku yi aure. Yanda Allah ya ce ku yi azumi shi ya ce ku yi aure. Sai kuma aka samu hadisan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Ɗaya ya ce tazawwaju, ɗaya ya ce tanakahu. Wannan su ne hanyoyi guda uku ya tabbata aure ibada ce da umarnin Allah da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya kaddara mana wannan aure akwai hikimomi da dama. Hikima ta farko a cikin aure, aure ibada ne. Abin da yasa Allah ya halicce ku don ku bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To daga cikin makasudin samar da ɗan adam a doron ƙasa don ya bauta Allah, to aure ɗaya daga cikin hanyar bauta Allah ce. Ita kuma bautar Allah ba ta yiwuwa sai an nuna maka yadda ake yin ta. Ba a bauta Allah da ra'ayi, ba a bauta wa Allah da tunanin ƙwaƙwalwa, ba a bauta wa Allah da haka na ga ana yi, ana bauta Allah ne yadda ya ce. Saboda haka aka kawo banda wannan ibada akwai kare mutunci a cikin auratayya. Banda wannan kuma akwai yaɗa zuriya a cikin aure. Yau da gobe ba za a iya samun wani abu ya biyo baya ba, sai Allah ya kawo matakan yaya za a yi an samu matsala akan kare wannan ababe guda uku manya-manya, da ibada, da kare mutunci na juna, da kuma samun zuriya. Idan matsala ta faru ya za a yi? Wannan shi ne za ka ce a nemi waliyai, waliyi, wakili, su ne zangon farko a matsalar ma'aurata. Idan wannan ya gagara kuma, banda an ɗauki wa'azi da waliyai da malamai da iyaye sun sa baki abin ya gagara, to akan ba da dama in ta kai magani na ƙarshe a rabuwar aure. Maganin aure shine saki. Saki magani ne a cikin zamantakewa, amma ba a amfani da shi sai kowane magani baya aiki. Duk maganin da ka sani an sa shi bai aiki ba, wa'azi bai ba, iyaye sun kasa ko an yi ba a ci nasara ba, to wannan shine aka ce magani na ƙarshe a yi saki, don a kare waɗancan martabacin ababen guda uku: ibadar taku, da kare mutuncin tsakaninku, da kuma samun zuriya su ake karewa. To da aka tashi sai aka ce kuma a ɗalaƙu marata ne. Aure idan an samu matsala za a gyaran sa ya kai sai an yi saki, to a yi saki ɗaya. A nan in Allah ya kaddara wanda ya kuskure ya gano kuskuren sai ba ɗan uwan haƙuri, sai a daidaita a koma a zauna. Ana nan yau da gobe abu ya kuma faruwa, to a nan sai aka sake ba da dama a yi saki wani na biyu, shine marata ne, ya zama na biyu daban. Wannan magani ne daga shi sai na ƙarshe. Idan ana tare kuma yau da gobe wasu matsalolin suka shiga, in aka jefa saki uku, to wannan kuma an je igiyar aure ta tsinke gaba ɗaya, ba wata hanya da za a iya gyara ta sai an samu ta yi wani aure sahihi a can wani gurin. Aure ba ainihin na ha'inci ba, sai aure sahihi. Saboda mai babu ra'ayin kowa, ba ra'ayinku ne ma'aurata ma, wanda ya halicce ku mai haƙƙi shine Allah, shi kaɗai zai gaya muku yadda za a yi. Saboda haka wannan shine matakan Allah ya yarda a yi sakin aure, amma fa sai maganin ya kai a haka. Idan bai kai a haka ba, to bai ba da dama a yi ba.
To malam, me yake kawo kuma me yake jawo sakin aure a wannan lokacin da muke ciki?
Hakika abin da ke yawan kawo mutuwar aure, number one shine ana yin auren ba don Allah ba. Da matan da mazan ba su ɗauki aure ibada ba, illa ma rahimallah. Sai ‘yan kaɗan ne suke ɗaukar aure kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji, kamar umra, kamar ziyara. Masu gina shi a haka a zuciyarsu lokacin da za su yi. A cikin wannan al'umma tamu dai ta Hausa Fulani ta Najeriya, to wallahi ya zama illa marahim Allah, illa nadira. ‘Yan kaɗan ne suke aure don asalin me yasa ake aure.
Gaskiya.
To wannan kuma ƙa'ida ce wajen Laraba, man fa'ala ma sha'a waje da masa. Duk mutumin da ke abin da yake so sai ya ga abin da baya so. Allah ce da aka ce ku yi aure rahama ce, Allah ce da taskunu ilaiha, natsuwa ake samu da auren. Mata ta samu natsuwa, ka samu natsuwa, amma in kuka gina shi akan asalin za ku samu wannan magana. Amma da kun bar asali to za ku rasa natsuwa ne. Ana aure dan a samu zuriya da za ta bauta Allah a doron ƙasa. In kuka yi ba dan Allah ba sai ba ku zuriya mara albarka. To wannan shi ne zaka muku yawan fitintunu, kaga ainihin masoya sun juya sun zama makiya. Haka muke ta fama da suna a Hizba ko da yaushe. Za a ga mace ta zo, an zo a daidaita su ita da mai gidanta, ta kalli gabas ya kalli yamma, kowa baya son ya kalli kowa. Me ya ja musu wannan wahala? Sun bar asali.
Gaskiya ne.
Barin asalin nan shi haifar musu da wahala. Amma can farko ai masoya ne, lokacin kuke zance kuna soyayya da farko, ai ku ringa tuna wannan mana. Allah ya wala tansawul falla bainakum, kar ku manta can baya mana, ku ringa tuna baya. To wannan babban makasudin abin da ke kawo mutuwar aure babban shine ana auren ba a haɗa shi da addini. Ana wani yana aure a cikin mutane domin sha'awarsa kawai, wani yana aure dan ra'ayi, wani yana aure dan al'ada, wani ya yi nima zan yi, abokansa 10 sun yi shi bai ba sai ce saboda su zai yi, sai bar wancan guda ukun. To saki ba zai wannan wahala ba. Dukkan wanda ya riƙe wannan guda ukun, ya yi aure dan Allah, ya yi dan niyyar kare mutuncinsa, kuma ya yi dan ya samu zuriya, za a ga yana takatsantsan. Kuma insha Allah yanda Allah ce da taskunu ilaiha, mun ba ku aure ne don ku samu natsuwa. Dare lokacin natsuwa, gida gurin natsuwa, matar da ka aura a ban natsuwa. Wannan guda uku sun cikin Alkur'ani. Amma da zarar kun ba wancan guda uku, wallahi za ku rasa da daren da gidan da matar duk su ba ku huta da su ba. Saboda babban abin da ke kawo mutuwar aure ainihin a cikin wannan al'umma tamu, wannan su ne ababen guda uku. Babban shi ya halba sauran. Ana aure ba a ɗauke shi ibada ba, an ɗauke shi kowa da yadda ya kama shi.
To wanne mataki kuma ya kamata a ɗauka idan an yi sakin aure?
Take cewa wani mataki ya kamata in hakan ta faru, ina mafita a musulunci? Mafita ɗaya ce, sai an koma asalin. In ana neman mafita dole sai an koma asali. Menene asali ɗin?
Shine alkitabu wa sunna, a koma alqur'ani, a koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ta tsora ku tsaya haka. Idan kuka bar wannan, wallahi ba za ku ga daidai ba. Ka'ida ce wurin Allah. Dukkan wanda ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu zai zauna lafiya. Iyakaci bai wuce a jaraba ku. Jarabawa kuma ƙarin daraja ce. La yukhzillahu al-mu'min amma walakin yabtali. Allah baya tabar da mai yin abu dan Allah, amma zai jarabe shi. To jarabawa ƙarin matsayi ne, auren albarka zai ƙara. Ko kun ga wani abu ya faɗo muku a cikin zamantakewar, to ƙarin daraja ne da martaba ta auren, lada ake so ku samu a ƙara muku matsayi. Saboda haka mafita, matuƙar ana so a gyara auratayya, zamantakewa, wallahi sai an koma asali. Abinda Allah ya halicce mu dan shi, bautan nan ba ma da abin da ya fita. Ƙimar ka, darajar ka, ka duba yanda Allah ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da tashi masa magana sai ya ce subhanallazi asra bi abdi. Abdi yana ji da Allah yana ji ya ce da kai kai bawansa ne, kuma Allah yana so ka amsa kai bawansa ne. Ta yaya za ka nuna kai bawan Allah ne? Ta bin umarnin ka'idar da ya baka, ta bin umarnin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka.
Mm.
Wannan na kai da kai bawa ne, to shi ma Allah yana son kai da kai bawa ne. Za ka ga zai nuna maka cewa lalle wannan ya da ni bawa, ni ubangijinsa ne. To duk abin da ka nema, lokacin da ma'aurata suka ce za su zauna tsakaninsu da Allah, duk abin da matar ta roƙa mai gidanta Allah sai ya amsa mata,
Mm. Mm.
saboda wancan asali. Lokacin da mai gida yadda ya auri wannan mata ne don ya bauta wa Allah, ya kare mutuncinsa, ya yaɗa zuriyar da za ta bauta wa Allah, a yawaita kalmar shahada a cikin duniya. Lokacin da kai aure akan wannan, duk abin da ka roƙi Allah akan matar sai Allah ya amsa maka.
Mm.
Kuma duk abin da za ka roƙa wa ‘ya'yan da ta haifa maka sai Allah ya amsa maka, matuƙar kun riƙe wannan asali.
Mm.
Amma kuna barin wannan asalin, yana tabbatar maka da cewa ba ka da mafita, saboda alalahul khalq wal amr, Allah shi ya halitta kuma shi zai ba da umarni. Duk wanda ke jin zai iya ba da umarni, wallahi ganganci ne. Ranka a jikinka yake, ka isa ka san inda yake?
Mm.
Baka sani ba. Ko likita da ke da kayan aiki bai san inda ransa yake ba, bai san inda naka yake ba.
Gaskiya.
To baka san abu ba, ya za ka iya gyara shi? Ita shari'a nan, alƙur'ani da hadisi, abin da ke gyara ruhi yake gyarawa. Ruhi kuma ba wanda ya sani sai Allah. Duk an za a faɗa na malamai ijtihadi ne, a ce ruhi wata halayya ce tana motsi, amma me ba wanda ya san haƙiƙanin ruhi.
Mm.
To tunda ba wanda ya san haƙiƙanin ruhi, ba mai iya gyara shi sai wanda ya san shi. Ga waya ta ka gyara mu, kai baka ma san me waya ba, za ka iya gyara ta? Ba za ka iya ba. To duk abin da ka sani baka san shi ba ma, baka san inda za ka same shi ba, ko da an kawo shi ba za ka gane shi ba ne, ba za ka iya gyara shi.
Mm.
To ba wanda ya san rai sai Allah. Alƙur'ani da hadisi su suke gyara rai. Ainihin asibiti na ɗaya da ake ma kanikanci, likitanci, a ba mutane magani shine Alƙur'ani. Mustashfal akbar, asibiti mafi girma wanda za a je a sha magani a wanke nan take, wallahi shine littafin Allah. Sai dalilatul akbar, kemis mafi girma a duniya gaba ɗaya, ba wai America ko Ingila a duniya gaba ɗaya, doron ƙasa. Kemis mafi girma, malamai sun ittifaki babu kemis da ya kai kemis ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk maganganun manzon Allah wahayi ne, kuma duk abin da ya ce maka wannan ya kaza to magani ne, ko ka gane ko kar ka gane, ko ka yadda ko kar ka yadda.
Mm.
In ya ce ka yi abu, to akwai magani, akwai alkhairin da za ka samu. In kai akwai cutar da za ka kaucewa. In ya ce ka bar abu kaza, akwai illoli suna nan ba ka ganin su.
Mm.
Ina tabbatar dukkan muna ba wanda za a ba shi guba yana kallo ya san guba ce ya sha. To duk umarnin da manzon Allah ya hana ka daidai yake da guba, ya fi guba hatsari.
Mm.
Me ya janyo mutane suke faɗawa umarnin Allah da na manzon Allah, suna tsallaka suna faɗa musu? Ba su san abin ba ne ba.
Mm.
Wanda ya san abu shi ke taka tsantsan. Yanzu yadda ɗan sanda ko soja ke tsoron bindiga, mu ba ma tsoronta, sai da ya yi mu sanin illar. Yanzu duka muna ba wanda zai je ya tare mota, tirela da lodi ya je ya tare ta, saboda ya san ta taka shi zai mutu. A yau garin nan ba na ji duk yawan Kano akwai mutum ɗaya da ya tare mota da lodi yau, tirela ko tifa Ya tare ta saboda ya san ta wai in ta taka shi zai mutu. To mutane ba san Allah ba mafi yawa, sai an tsaya an nuna masu Allah da manzansa. Wallahi duk umarnin Allah da ya ce bari ya fi guba hatsari, ya fi motar taka ka hatsari, ya fi ka faɗa rijiya, ya fi ka faɗo daga saman bene, ya fi hatsari ka faɗo daga jirgin sama. Amma mutane ba su sani ba. Dole sai an tsaya. Wannan mujalla ina taya ta murna in ta ɗauki wannan tsarin za mu ci gaba da isar da saƙon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin isa hannun bayan Allah. Wallahi mutane suna da buƙata a sanar da su Allah. Mutum bai san kansa ba, mutum bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san Allah ba, ya za a yi huta? Kuma so ake a huta, so ake kowa ya samu waraka, so ake kowa ya zama managarci. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi sai an nuna masu Allah. Wani malami na cewa ilam bi anna awwal wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi. Ilimin da za ku fara ba ƴaƴan ku fara nuna masu waye Allah tukuna. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi dan Abbas, ya gula, ya kai yaro, ya goya shi a bayan dabba, ya ce idza sa'alta fas'alillah, idza sta'anta fasta'in billah. Kai yaro, in ka tashi neman gudunmuwa ka duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jinin su ɗaya, amma bai ce ka nema gurin, sai ce ka nema gurin Allah. In ana son mutum ku haɗa shi da Allah. Fa iza sta'anta fasta'in billah. Kai yaro ya ce na jinin su ɗaya, ya ce in kana da buƙata kar ka nemi ko ta gurin kowa, ka nema gurin Allah. Kuma ka san duk duniya an san haɗu akan za su cutar da kai ba su yi maka kawai ba sai abin da Allah ya maka. Ka san duk duniya sun ce za su baka amfani, ba za ka samu ba sai Allah ya baka. Duk mutumin da ka ba wannan tarbiyya ka sallame shi, baya da matsala duniya da lahira.
To malam, a nan kuma arewacin Najeriya an samu wani malami ya ba da fatawa idan an yi saki uku za a yanka bakin ɗan bunsuru, ya ce auren zai koma.
Na'am. Na'am.
Yaya shi wannan matsayin maganar da ya yi?
A ce ga wani ya shiga haƙƙin Allah, ai bai isa ba. Cewa wai wani ya wani ɓangare na arewacin Najeriya an aure ya mutu ya ce a yanka ɗan musu zai gyara auren. Take cewa wai yaya lamarin yake? Wannan ina ba wanda ya halitta sai Allah. Allah lahul khalq wal amr. Allah shi kadai ya halitta, wal amr shi kadai zai ba da doka. In ba shi ba zai ba da doka. Shi ya san kansa ma bare ya san haƙƙin Allah. Yaya za a yi shi ya halicci ma'aurata? Wanda ya halicci ma'auratan shi ne ce ga yadda za su zauna su yi ibada. Kai baka halicce su ba, ya za ka yi wa Allah katsalanda? Wannan shine mata'ali alallah, masu yi wa Allah katsalanda. Kuma ba wani abu ya ba su dama ba, kawai rashin tsayawa hukuma a kansu ne. Malami shi yana hanawa ne da baki, amma hukuma take da tanfizi, zartar da hukunci. Wannan mu a nan a yanda kika faɗa haka ɗin nan, in a Kano ne, ina tabbatar maki da muna da damar da wallahi za mu sa mu gayyato shi, in ta kama sai mu kai shi kotu. Aikin mu kenan ad-da'awatu wal irshad, a kira mutane a ɗora su kan daidai, a ɗora su kan tafarki, a raba su da masifar da za su zai masu matsala, zai wa ƙasa masifa. In ana shiga haƙƙin Allah, abin baya tsaya kan wanda ya shiga haƙƙin. In masifar ta zo ga wani sai ta haɗa da ku. Saboda haka irin wannan dai ko da ba mu san a ina ba ne ba, a ilmance a shar'ance baya da haƙƙi wa Allah katsalanda. Kai naka haƙƙi ka yadda a taɓa. Yanzu a ce na da dabbobi guda biyu, ka je ka kama ɗaya ka taɓa da ita, ba zai haƙura ba. Ca zai tasa ce saboda haƙƙinsa ne. To shi ya zai kama haƙƙin Allah? Haƙƙin Allah za ka shiga ko haƙƙin ɗan adam? Ai haƙƙin ɗan adam ma ka shiga Allah ba zai baka ba, bare kuma ainihin ka shiga haƙƙin Allah. Ala ayyi halin dai wannan sunansa maɓarnata da suke ɓata ƙasa, irin su ake cewa bokaye, su suka ɓata wannan ƙasa. Maganin su hukuma, malamai su ci gaba da wa'azi da wayar da kai, amma maganin su hukuma sai da masu da hukunci. Sai Allah ya kama lokaci na gaba kuma za mu isa da wani sako insha Allah. Wannan mujalla za mu ci gaba da ba da gudunmawa saƙon manzon Allah ya sako ina, tunda ya ce ballighu anni walau ayatan, kowa wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Za mu isa da sako insha Allah.
To duka-duka a nan za mu ja labulen wannan shirin namu na Hasken Musulunci. A madadin wanda ya ɗaukan mana hoto Ahmad Buhari Haisam da taimakon 'yan uwa abokanan aiki, sai shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na shirya da gabatar Maryam Muhammad Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صلى